Side ɗin Bintoto ya sa Malik saurin bin bayanta yana faɗin, "Mama tana side ɗina." "Okay," ta ce masa haɗe da bin bayansa suka nufi bedroom ɗin shi. A lulluɓe ta tarar da Bintoto tana bacci, wanda tunda ta tashi daga bedroom ɗin ta fahimci komai don ta san waye Malik sarai. Duk a yaran nasu babu mai fitina da jarabarsa, don sometimes ita da kanta take ba sa maganin rage sha'awa da fitina. Kallonsa ta yi nan ya yi saurin sadda kai ƙasa yana sosa ƙeya. Nisawa ta yi haɗe da yi masa murmushi tana mai ƙarasawa bakin gadon nashi. A hankali ta yaye blanket ɗin tana mai ambaton, "Fatima, Fatima." Jin murya ana kiran sunanta yasa ta buɗe ido a hankali tana ware su akan na Momi Kubra. Cike da tsoro ta yi saurin miƙewa haɗe da ambaton, "Momi." Ganin yanayinta don sai cije leɓe take yasa Momi saurin riƙo ta haɗe da zaunar da ita tana mai furta, "Sorry my dear daughter, sorry my dear." Ta ƙarashe maganar tana shafa gefen fuskarta da hannunta. Ganin Malik a tsaye yasa ta ce ma Momi, "Ba ta da lafiya ne?" Da jin haka, cike da ɗan nuna masa ɓacin rai akan abin da yayi, ta ce, "Ba ta da lafiya mana, waye ya ja mata ciwon? Iye my son, ai kai ka ja mata. Tana sane da Fatima ƙaramar yarinya ce. Wallahi in ka sa raina ya kuma tunzura, Fatima ba ta yin kwana a nan gidan ba. A gidana zan wuce da ita. Idan ta warke sai na dawo da ita, tunda abin naka babu imani." Cike da magiya ya fara, "Mom, please, I am sorry, wallahi ban sani ba, amma please zan kiyaye, ba zan sake irin haka ba." Shiru Momi ta yi tana na ɗan lokaci kafin ta ce, "Ok, na ji, ka bani wuri na gyara ta tunda shi ma ka kasa." Cike da jin nauyi Momi ya juya haɗe da barin bedroom ɗin, yayin da cikin azama Momi ta fara ɗago ta tana cewa, "Sannu Fatima, dama ita haka rayuwar aure yake, komai sai an yi haƙuri da shi, kin ji daughter na?" Ɗaga mata kai kawai take, wanda cike da jin daɗi da gamsuwa da bayananta. Momi ta taimaka mata ta kama ta ta nufi toilet da ita don ta gasa mata jikinta. A nan ma Momi sai da ta yi ta bala'i akan Malik baya da imani sam. Sosai Momi ta gasa mata jikinta wanda ta canza ruwa babu adadi. Kuma kowane ruwa sai ta sa masa maganin shi daban. Kafin wani ɗan lokaci tuni Bintoto ta ji ta ware, zafin ma ta daina jin sa kwata-kwata. Da kanta ta ƙarasa wankan, Momi na tsaye har ta kammala sannan ta kamo ta suka fito bedroom ɗin. Tuni Bintoto ta ji ta kamar ba ita bace mara lafiyar da ya rattaba yanzu. Dan da hannunta ta fito da wasu lace masu launin pink da milk wanda aka yi mata ɗinkin doguwar riga da ya zauna a jikinta ya kama ta damdam. Sosai ya yi mata kyau a fatan nata. Bayan ta kammala shiryawa ne Momi ta fara ba mata bayanin haɗe da nuna mata abubuwa da yawa dangane da zamantakewar aure. Dan Hajiya Kubra cire kunya ta yi. Ganin in bata gaya mata ba tom lalle Malik zai iya kashe 'yar mutane ba tare da ya sani ba. A nan Momi ta yi ta mata faɗa akan kar ta kuma yarda ya kwanta da ita sai ta ji sauƙi sosai, kamar nan da kwana 3 sannan. Kuma a nan ta ciro wasu magunguna guda biyu daga jakarta tana miƙa mata da cewa, "Fatima, wannan maganin da kika gan shi na tsarki ne, kullum ki ringa tsarki da shi, wannan kuma shan sa zaki ringa yi, amma da sharaɗi sai kin zo kwanciya bacci idan kin gama komai sannan. Shi kuma wannan," ta faɗa tana saka hannunta tana fito da turare a kwalba. "Fati, kin ga wannan turaren ɗan Jidda ne, shafawa zaki ringa yi a jikinki." Da ihun murna Hanan ta shigo bedroom ɗin da gudu tana faɗin, "Oyoyo bestie na." Ai da ganin Hanan ne nan Bintoto ta ware hannunta tana faɗin, "Oyoyo Hanan." Cike da farin ciki suka rungume junansu suna mai kukan farin cikin haɗuwarsu. Momi ko bin su take da kallo haɗe da jin ƙaunarsu da yadda suke ƙaunar junansu. Fiye da minti 5 suna a haka sannan Hanan ta ɗago tana cewa, "Wallahi Fatima, na yi missing ɗinki over." Murmushi ta yi haɗe da cewa, "Wallahi ni ma Hanan, ya kike, ya lafiya, kwana biyu, ya amarci?" Duka Bintoto ta kai mata tana cewa, "Hanan, ni kike ce ma haka?" Dariya Hanan ta yi tana zillewa haɗe da cewa, "Tom, ai gaskiya ne." Suna a haka sai su Nusaiba da Shahida suka shigo suna furtawa, "Tunda amaryar ta ki fitowa mu sai mu zo." Shahida ne ta kalli Nusaiba tana mai ce mata, "Tom, ai ku ne matan yayin mijin nan, don haka sai an sayi fuskan amarya sannan za ku ganta." Ai nan Hanan ta dire kafa tana furta, "Ƙwarai kuwa da gaske. Ai Anty Nusaiba, ba za ki ga fuskar amaryarmu ba sai an saya." Dariya Nusaiba ta yi haɗe da riƙe baki tana cewa, "Tom, da me za a saya na siya?" Kafin su bata amsa ne Momi ta miƙe tana dariya haɗe da cewa, "Ni bari na je daga falo don ina son magana da Malik. Na ga abun naku ba na ƙara ba ne." Shahida ne ta ce ma Momi, "Idan kun gama maganar ki ce masa ya zo fa ya siya mana fuskar amaryar nan." Nusaiba ne ta ce, "Dalla wani siyan fuska bayan aikin gama ya riga da ya gama. Ƙara fa ko yanzu ta rinka gansa a cikin gidan nan." Nan duka suka saka dariya. Hanan na cewa, "Da mun sani tun jiya muka taho ai." Bangaren Momi kuwa a falo sosai ta yi ma Malik faɗa akan kar ya ƙara yi ma Bintoto komai sai ta warke sannan. Nan ta ƙara masa nasiha da ce masa Bintoto fa ba babba bace, komai ta yi masa yayi haƙuri su zauna lafiya sosai. Momi ta yi masa nasiha mai ratsa zuciya wanda na yi mata alƙawari insha Allah zai ɗaga wa Bintoto ƙafa kuma za su yi zaman lafiya da yardar mai sama'u.
Su Momi kan ba su bar gidan su Bintoto ba sai magariba sannan, yayin da Malik kam yanda yake nan nan da Bintoto sai da ta fara mamakin wannan wanne irin so ne Malik ke yi mata. A nan ta yi ta godiya ga Allah da ya bata miji na gari, ingarma gwanzo jaltin kamar Malik, mijin da ake ce ma one in town. Tun daga wannan rana Malik yake danne duk wani sha'awar da yake taso masa akan Bintoto. Sai da suka yi kwana 3 aka bai mata wani abu ba, sai dai kullum tare suke wanka, ya wanke ta tas, sannan in za su yi bacci ya matse ta kam a ƙirjinsa. Ita kuma Bintoto kullum tana ƙoƙarin yin aiki da magungunan da Hajiya ta bata. Kullum za ta yi tsarki da na tsarkin, sai kuma sauran wanda ta bata ta saka su. A wani dare ne tana zaune bayan ta fito daga wanka a bedroom ɗinta, tunanin maganin Momi ne ya faɗo mata a ka, nan ta sa hannu ta fara shafa na shafan, sannan ta sha da wanda ta ce mata na sha ne. Goga foda take tana tsiyaye man lips a bakinta, wani irin cika ta tana juyawa kamar maranta zai ɓalle. Rintse ido ta yi cikin jin wani layi-layi ta nufi kan bed haɗe da jan bargo. Muryar shi ta ji yana kiranta, "My sweetheart, my sweetheart." A haka har ya ƙaraso kan bed ɗin, wanda tun da ya shigo numfashin shi ya fara seizing. Da ƙyar ya iya furta, "Sweet, ki gama shine baki zo ba? Ai ba kya son kwantawa a nan ba. Bedroom ɗina za mu je yau, zaki ban kayan daɗin ki ko?" Ɗaga masa kai ta yi, wanda ita kanta bata san lokacin da ta ce hakan ba. Cike da jin daɗi ya nufi da ita bedroom ɗinsa haɗe da kwantar da ita akan makeken gadonsa yana mai kissing ɗinta. Janye ƴar laloluwar gown ɗin jikinta yayi wanda yake iya cinya, ai ko nan ya ga dukiyar fulaninta charko-charko akan ƙirjin nata suna mata oyoyo. Saurin sa bakinsa yayi yana mai cafkar su haɗe da saka hannunsa yana mai wasa da ɗayan, yana wani irin gurnani kamar zaki ya ga nama. Sakin mata nauyinsa yayi gaba ɗaya yana wani irin kissing ɗin ko ina na sassan jikinta. Ita kanta wani irin gumi ne ke tsatsafo mata don a yanzu daɗin abun take ji. Saka hannu yayi yana shafa ta tun daga kan breast ɗinta har zuwa ɗan ramin cibiyanta, wanda nan ta fara matsa ƙafa tana lumshe ido. Jin yanda jikinta yake fat-fat tana tsalle kawai tana neman kogin daɗinta ya sa shi tura hannunsa ƙasan headquarter ɗinta yana sawa. Jin yanda abin ke fisga kamar zai fita ya sa shi saurin buɗe ƙafanta yana mai ƙoƙarin zura mata, wanda tuno da kalaman kalar azabar da ta sha kwanaki yasa ta saka wani mahaukacin ihu tana mai tattaro ƙarfinta ta ture shi gefe ta miƙe da sauri tana jan bargo. Nishi yake sakarwa da ƙarfi da ƙarfi, cikin wata irin murya ya fara cewa, "Please Fatima, Fati, please." Sai kuma ɗif maganar ta ɗauke, sai hawaye ya fara bin kuncinsa. Ai ganin haka yasa ta saurin juya masa baya tana mai saurin sauka daga kan gadon bed ɗin ta nufi bedroom ɗinta da gudu, don a cewanta ba za ta tausaya masa ba shi kuma ya yi mata rauni. Bayan ta isa ne ta zauna bakin bed tana mai ɗaura tawul, amma ta kasa shiga toilet ɗin saboda jin wani abu da ke bin mata ƙugu. Rintse ido ta hau tana salati haɗe da jin wani irin jikinta yana fat-fat. Cike da mamaki ta zare tawul ɗin tana mai leƙawa, wai dama haka jikin mace yake tsalle sai a ko sai a kaina? Ta faɗa tana mai matse ƙafanta. Fiye da minti 10 abu sai gaba yake. Kuka ta fara tana, "Wash Allah wash." Ganin haka yasa tana matse jikinta da ƙafa don ko tawul bata tsaya ɗaurawa ta nufi bedroom ɗinsa. A nan ta ga wayan baya nan, ai da sauri ta faɗa toilet, nan ta riske shi tsaye ruwan shawa na zubo masa a kai. Da sauri ta nufe shi haɗe da hugging nasa tana kissing ko ina na jikin shi. A haka take bin har kan cinyoyin shi. Ai ko nan ta ga sandar girman nashi ta tsaya ƙam. Kafe ta yayi da ido tana mai jin wani tsantsar sha'awar abun. Ai kuwa cike da ficewar hayyaci ta kai bakinta tana lasawa tun daga farko har kan twins ɗin shi. Kai jin magungunan na tsuma ta yasa ta saurin rintse ido tana nishin haɗe da cafkar jikin shi tana tsotsa kamar za ta cinye shi duka. Aina ya rintse ido yana mai sumbatu da cewa, "Wash Allah sweetheart, daɗi, ki cinye ni duka, wallahi ina son ki sosai." Ganin ta zube tana mai shirin tura hannunta cikin jikinsa ya sa shi yin saurin ɗaukan ta cak haɗe da nufar bed ya kwantar da ita. Buɗe ƙafafuwanta yayi haɗe da ɗaurawa akan bed ɗin da hannayenta duka. A nan hankalinta ta fara tafiyar tsutsa har tsakiyar cinyarta. Shafa wurin ya shiga yi, ita ko sai ƙara buɗe masa ƙafa take yadda take jin ƙaiƙayin kawai so take yi ta ji shi a ciki. Ganin hakan ya sa shi tura ta ciki haɗe da fara sukuwa ta cikin nan ta fara nishi tana sauke numfashi haɗe da ɗan kuka kaɗan tana rintse ido. Shi kuwa ogan nahu ihu yake yana, "Wash ash Fatima, ke ɗin ta daban ce. Zai fita ash, wayyo Allah na, ina son ki Fatina, I love you." Haka yake ta turawa yana sukuwa haɗe da jujjuya ta cikin yadda ita kanta daɗin kukan daɗi take tana ɗan nisawa tana cewa, "Wayyo Hamma daɗi, ciki na, ciki na kai mun kayi ash, wayyo daɗi Hamma." Ai jin haka kamar ta ingiza shi ne don daman lokacin ya fara kawowa. Ni ko ganin haka yasa na tattara komatsaina na bar musu gidan ma gaba ɗaya, na ce a ci love lafiya yanda ya kamata. Bintoto sam kar ki raga masa, ki ci masa har sai kin ga ya kusa shiɗewa. Bayan wata 2 ne na tattara na ce bari na je na ga wainan.
Nan da Prince Bintoto suke toyawa da ita da Prince ɗinta. Kwance na ganta akan cinyarsa, ƙarasawa yanayi na ga abun ashe har yanzu yin shi ake. Dan hannunta na cikin wandonsa tana wasa da jikin shi haɗe da lailaye twins ɗin shi. Lumshe ido yana mai nisawa da cewa, "Are you the best, Fatima? Kin iya, thank you so much." Sai ta ga ya lafa sannan ya fiddo da hannun nata, tana tashi daga zanin tana kissing ɗin lips ɗin shi. Kama bakinta yayi ya tsotsa son ran shi sannan ya saki. A hankali ta shafo cikinta yana fitar da "I swear ina fa tunanin da baby na a nan." Zaro ido ta haɗe da cewa, "Hamma na, Hamma Malik, haba wani baby? Ba komai fa wallahi." Dariya ya haɗe da cewa, "Babu komai, lokaci zai yi." Nan ya ɗauko kayan aikinsa wanda nan take kafin minti 5 ya yi mata komai. Dariya ya shiga yi mata yana hugging nata, jikin shi na nuna mata result ɗin. "My love, kalla ki gani, kina ɗauke da baby na na tsawon 2 to 3 months." Cike da farin ciki ya rungume ta yana kissing ɗin cikin nata. Nan take wasa ya fara canza salo, ita kuma ta biye masa haɗe da fara faranta ransa. Ni kuwa na tattaro ina ina wani gudu ina cewa Ramadan, ina cewa a huta lafiya. Tammat bihamdillahi. Nan na kawo ƙarshen littafi na mai suna Bintoto. Kuskuren da yake ciki, Ubangiji Allah ka yafe mana. Abin da muka faɗakar, Ubangiji Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Bisalam.